Mafi yawa daga cikin 'yan majalisar dattawa ko na wakilai ba sa iya biyan koda kuɗin makarantun 'ya'yansu da zaran sun sauka daga kan madafun iko, a cewar tsohon sanata da ya wakilci jihar Kebbi ta Kudu, Sanata Bala Ibnu Na Allah. A tattaunawarsa da Trust TV, Sanata Ibnu Na Allah ya musanta zargin da mutane ke yi na cewa riƙe mukamin gwamnati tamkar azurta kai ne. Shi ma dai Shehu Muhammad Koko, tsohon ɗan majalisar tarayya da ya wakilci mazaɓar Koko Besse da Maiyama a jihar Kebbi, ya shaidawa DW Hausa cewa abin da ake samu a majalisa bai wadatar da mutum ya yi hidimar iyalai da ma na al'ummarsa.
Aisha, dama ai ita majalisa ita kanta ko kuma siyasa ita kanta gaba ɗayanta ai yi ma jama'a hidima ne, ba wai majalisa wajen neman kuɗi ba ne. Duk wanda ya ce miki eh zai je majalisa saboda ya nemi kuɗi, to gaskiya kuskure ne babba. In mutum yana son ya yi kuɗi, a tsakanin da Allah ai kasuwanci ake yi. So magana da ya yi magana ce ya yi a dunkule. Duk wanda ya je majalisa, kila ko sanata ko House of Reps, cewa zai je majalisa da niyyar nemi kuɗi saboda ya tallafa wa iyalinsa ko kuma wasu mutane, so kuskure ne tsakanin da Allah. So abin da ake samu a majalisa tsakanin da Allah baya isa ka yi hidima taka ta iyalinka da kuma ta al'umma da kake wakilta.
Wasu daga cikin al'umman ƙasar na ganin cewa waɗannan kalamai tatsuniya ce kawai, yayin da wasu ke ganin cewa akwai ƙamshin gaskiya a wannan batu.
Idan an ce 'yan majalisu ba sa iya biyan kuɗin makarantar 'ya'yansu bayan sun gama aikinsu daga majalisa, to kaga wannan ya tabbatar da cewa kamar yadda ake zargin suna wandaƙa da dukiyar ƙasa fiye da kima, to irin wannan maganar ta tabbatar da haka kenan. Kenan to dama ya ɗauki hidimar da ta fi ƙarfin abin da ya kamata a ce yana samu na halaliya.
Ni na tare da wannan magana da shi Sanata Bala Ibn Na Allah ya yi. A cikin majalisun nan akwai principal officers, akwai kuma floor members. Tabbata har ga Allah akwai wasu 'yan majalisun wanda kamun su shiga majalisa ma ba su da kuɗi. Da suka zo suka shiga majalisa kuma suna floor members. Ba wani abu da ake samu a majalisan nan da ake gani idan ya wuce a shekara idan aka ba su constituency allowance wanda za ka samu su irin waɗannan 'yan majalisun abin da ake ba su shine abin da wasu daga cikin principal officers zai ɗauki kashi 300 na abin da wani floor member kawai ya samu.
Wannan magana da sanata Na Allah ya kawai ya faɗa ne domin ya ɗauki hankalin mutanen Najeriya daga kan sanatoci na bibiyar su na ganin cewa ya kamata duk abin da aka zaɓi sanatocin Najeriya sun yi aiki a kai. Wannan magana ce sai dai a ce tatsuniya, cewa in suka bar ofis wai ba sa iya ɗaukar nauyin 'ya'yansu. Wannan tatsuniya ce. Nawa ake ba su? Nawa ne allowances ɗinsu? Ai ba su ba, har 'ya'yansu, har tattaɓa kunnensu, abin da suke samu sun fi ƙarfin karatunsu.
A kalaman Sanata Ibnu Na Allah, ya jaddada cewa hangen dala ce kawai ake yi wa majalisar, domin yadda ake ganinta ba haka take a zahiri ba. Sai dai Dr. Muktar El Kasim, malami a tsangayar koyar da aikin jarida a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, ya ce gaskiya ne wannan batu, saboda makarantun ƙasashen ƙetare ake nufi ba na cikin gida ba.
Wannan magana ce da wadda take buƙatar fashin baki ta ɓangarori guda. Na ɗaya, abin da yake nufi shine mafi yawancin 'yan majalisun mu, abin da muka sani masu nazari shine kin san wace makaranta yake nufi. Makaranta wadda ta gwamnati ce, kama a ce yanzu a ce dan majalisa bai iya biya shi makarantar BUK ko ABU ko University of Maiduguri ko University of Lagos, ba haka suke nufi ba. Abin da suke nufi da makaranta, wancan makarantu waɗanda suke kai 'ya'yansu, waɗanda aka yi domin 'ya'yansu, manyan makarantu musamman ƙasashen waje. Da gaske ne da dama daga cikin suna kai 'ya'yansu Ingila. In aka ci gaya maki kuɗin registration na Ingila ko America na 'ya'yansu da kuma upkeep na shekara guda, so zaki ji ɗaruruwan miliyoyi ne, miliyoyi ne ba ƙanana ba. To tabbas kawai idan aka sauka, tun da babu kuɗin banza da aka saba samu, to kin ga kenan mutum kila ba zai ci gaba da iya biyan wannan ba, sai dai ya dawo da su inda ya kamata.
Bala Ibnu Na Allah shine mataimakin shugaban masu rinjaye a majalisar dattawa ta takwas. Sai dai ya sha kaye a hannun abokin takararsa Garba Mai Doki da ya samu ƙuri'u 75,232, yayin da shi kuwa Na Allah ya samu ƙuri'u 70,785 a zaɓen shekarar 2023. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.